Sufaye, 'yan ɗariƙar sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka, su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Idan ka ce 'yan bid'a fa sun fi ahlus sunna san annabi, kana so ka ce bid'a ita ce san annabi, sunna kuma ba san annabi ba ce. Kana so ka ce wa'annan 'yan bid'a su ne masoya annabi na gaskiya, ba Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa da Ramla da Fatima ba su ne masoya annabi ba, domin duk abin da 'yan bid'an nan suke yau da sunan san annabi, su wa'ancan ba su yi ba. Amma shi a haukarsa so yake ya ba wa 'yan izala haushi, shi ne kawai, sai idan sai ya rufe, sai ya barin makauniya.
Martanin Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan ga kalaman Sheikh Muhammad Nura Khalid da yake bayyana cewa mabiya ɗariƙun sufaye sun fi son fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya aika masa da sako kamar haka. Ƙarin tsokaci daga bakin Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq.
Idan ka ce 'yan bid'a fa sun fi ahlus sunna san annabi, kana so ka ce bid'a ita ce san annabi, sunna kuma ba san annabi ba ce. Kana so ka ce wa'annan 'yan bid'a su ne masoya annabi na gaskiya, ba Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa da Ramla da Fatima ba su ne masoya annabi ba, domin duk abin da 'yan bid'an nan suke yau da sunan san annabi, su wa'ancan ba su yi ba. Amma shi a haukarsa so yake ya ba wa 'yan izala haushi, shi ne kawai, sai idan sai ya rufe, sai ya barin makauniya. Amma lissafin ya fi gaban 'yan izala. Idan ka ce ɗan bid'a ya fi san annabi, ma'ana yanzu duk wani ahlus sunna tun daga kan Abubakar shi ba san annabi yake ba, ko in yana yi amma masu kiɗa da rawa sun fi shi. Yanzu shi a wajensa kiɗa da rawan shine san annabi. Hauragiya da tatsuniyoyi a shekara 40 ana yi, wai shine san annabi. Manzo Allah baya buƙatar kaso shi da ƙarya, baya buƙatar kaso shi da hauragiya. Duk yadda za a so annabi, Allah ya riga yayi bayani, kuma shi manzo Allah ya riga yayi bayanin yadda za a so shi. Da haka hauragiya ba ita ce san annabi ba, ƙarya ba san annabi bace ba, kiɗa da rawa ba san annabi ba ne ba, ƙirƙire-ƙirƙiren ibadoji wanda annabi bai zo da su ba, ba shine san annabi ba. San annabi na gaskiya shine yin abin da annabi ya ce. Alqadi Iyad mai Ashafa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da take raba gaddama, in wane ya ce na fi ka san annabi, wane ya ce na fi ka, sai a gwada wa ya fi koyi da sunna, shine masoyin gaske. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai ce masoyin Laila ne, amma Laila ta san masoyinta na gaskiya. Yo dama ai kowa zai ce yana son annabi. Manzo Allah ai san kowa ne, san wanda ya rasa, ba wai kin wanda ya rasa ba, shi har wanda ya rasa san sa yake yi. Kafiran Makka da ba su same shi ba, duk da haka ba su ki shi ba, sun ce al-aminu radina bil amini. Don manzo Allah duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa. Amma yanzu kai ka ce Abu Jahal yana son annabi? Amma shi da ire-irensa suka naɗa masa sunan Aminu, amintacce. Amma ko giyan wake ka sha, ba za ka ce Abu Jahal yana cikin masoyan annabi ba. Saboda me? Saboda bai bi shi ba, bai yi imani da shi ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Ba kawai magana baki ba da sabawa a aiki da yin gaban kai, wannan ba shine soyayya ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka taimake shi, sahabban da suka yi yaƙi da shi, waɗanda suka biyo bayansu, su kuma suka tallata sunnarsa, wa nasaruhu, suka goyi da bayansa, suka goyi da bayan hadisansa da sunnarsa, suka yada ta, suka karanta da ita cikin al'umma, wattaba'un nuran ladhi unzila, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, Qur'ani da sunna, ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Ba ƴan biɗa ba, ba masu da'awar soyayya ba. Shi yasa wallahi ba ƙarya ba ne, magana ce ta ilimi malamai suka faɗa, biɗa ta fi kafirci. Domin duk kafiri ya san shi kafiri ne, ana kiransa ne zuwa ga yazo ya musulunta, ya kyautata aiki, ya shiga aljanna. Shi kwa ɗan biɗa matsalarsa yana saba wa Allah kuma yana tunanin lada ma Allah zai bashi. Kaka ƙara kaka. Shi yasa kan kaga ɗan biɗa ɗaya ya shiryu, sai ka samu arna 10 sun musulunta. Saboda warkar da kafirci daga cutar kafirci zuwa musulunci ya fi sauƙi akan warkar da ɗan biɗa daga ciwon biɗa zuwa sunna, ya fi wahala.
Saboda me? Saboda shi kafiri ya yadda ba shi da lafiya, amma shi ɗan biɗa fa yana ganin lafiyayye ne shi. To dan Allah, mutumin da yake jin lafiyayye ne, kana jin zai sha magani kuma alhalin yana da cuta a jikinsa? Shi yasa zai wahala duk ƙwarewar likita in ka kawo masa mara lafiya gabansa ka ce ya warkar da shi, farkon abin da likita zai fara tambaya, me ya cutarka? In ya ce ban sani ba, ko ya ce lafiya ta lau, ya likita zai da shi? Babu. Amma da ka aje wa likita mara lafiya, duk girman cutar, idan aka tambaye shi me yake damun ka, sai ya ce kaza, to an ci rabin magani. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗora shi akan ƙwaya ta safe da ta rana da ta dare, kiyaye kaza, kiyaye kaza, shine cikon warakarsa. Larabawa suka ce fahimu da'i nisful ilaj, sanin cuta rabin maganinta. Amma baka san cuta ba, ya za ka samo maganinta? Shi dan biɗa in an zo maganar salati yana ganin nasa ma yafi na kowa, to ya za ka koyar da shi? In an zo sallah yana ganin tasa tafi ta kowa, ya za ka koyar da shi? Tare da fa ya san ba salatin annabi yake ba, ba nasa yake yi, na shehunsa yake yi. Kuma ana magana sai su ce an raba kan mutane. Dan Allah, mutumin da shikenan.
Ya koyar da salatin da akwai tawayar kansa a ciki. To haka yan biɗa ciki, dillalan sharri, ba sa ƙaunar annabi, ba sa son sa, ba sa son abin da ya koyar. In ba da haka ba, ya za a mutum ya faɗi wannan? Ba da za a mutum ya faɗi wannan. Su fa abin da suka iya kawai kuri. Shekaran mu 70, 50, 60 ana karantarwa a gidanmu. Shekara ta kaza ina zuwa makarantar zaure, na karanta kaza, na karanta kaza, kurin ilimi. Amma mutum yana buɗe baki sai gane ashe bai gaza darajar jahili ba. Yanzu an gaya mun wani daga cikinsu wai yake cewa wai kamata hukuma ta yi doka akan duk wani hadisi komai ingancinsa in ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai jahilci. Ba wata aya alqur'ani, ba wani hadisin ingantacce zuwa ga annabi sallallahu alaihi da zai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce in kaga mutum ya faɗa haka, to cutarsa guda biyu ce. Na farko dai yana da mummunar fahimta. Da yana da kyakkyawar fahimta ba zai ce wannan hadisin ya taɓa janabin annabi ba. Na biyu kuma shine mummunan tawili. Da yayi tawilin da malamai suka yi, shi sa ga da hadisan da ake rigima akan su, hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin ummi haramin da ake rigima akan su, malamai nawa ne suka yi sharhi tun daga zamanin sahabbai ake karanta hadisan har zuwa yau? Ka taba ganin an yi rigima? Ka taba jin wata hayaniya? A sai da aka zo zamanin yan cuwa-cuwa. Saboda kana neman dan cuwa-cuwa addini, to ka samu dan biɗa. Su ban ka ja aya ta ruguza musu wannan aqidar tasu, ba za su yadda ba. Shi yasa za ga cikin su ne ake samu wanda suke wa Allah rashin kunya, suke wa manzon Allah rashin kunya. A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi igo, a cikin su aka samu wanda ya ce da annabi hakaka, a cikin su aka samu wanda ya siffanta shi da raƙumi, a cikin su aka samu wanda ya ce akan Ibrahim in ya zai wa annabi kaza, kowa ya san wannan. A cikin su aka samu wani yaro a sharifai ya ga annabi sallama magana har gidansu da aka rushe. A cikin su aka samu mutumin da yake cewa salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya fiyu gaba take da ita. Kai kana jin fiyu, ai ka san mahaukaci ne ya faɗa. Dan mai hankali ba zai wannan magana ba. Sannan a cikin su aka samu mutumin da ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne. A cikin su aka samu wanda ya ce afwan afwan ya Barhama. To yanzu ga wani ya bayyana ya ce salatu tunajjina ta fi salatul ibrahimiyya. To shi sa ba za mu taɓa daidaitawa da su ba. Shi yadda addini yake, qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce. Amma sai ga mutum yana duk abin da kaga sun zo suna rigima akan annabi sallama. Shi sa akan kes din malam muka ce ba fa dan annabi suke yi ba. In dan annabi suke yi, sun san ba taɓa darajar annabi a cikin wannan jawaban ba. Wallahi sun sani. Amma saboda me suke? Saboda malam Lawan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Saboda suna so su fake da wannan dan a fito da Abdul Jabbar tare da cewa ya zagi annabi. Inda a ce annabi suke so, da dagewa za su yi kawai akan hukunta malam Lawan ba akan a fito da Abdul Jabbar ba. Amma ba shi suke so ba. Kuma in gaskiya ne, yanzu kalli maganar malam Lawan, me laifi a ciki? Amma ga wani ya siffanta annabi da dabba kaza, wani ya siffanta annabi da tsuntsu kaza, amma kaga sun je gidan gwamnati sun kai petition? Kaga sun yi zanga-zanga?
Kaga sun fito media suna cewa za su kashe, wai sai su kalle mu su ce za su kashe mu. To wai in kuna tunanin za ku kashe mu, ko in mun zo kashe ku ba za ku mutu ba ne? Kawai shikenan sai mu zo kawai muna zaune sai ku kashe mu. Ai mu Allah ya mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In muna jin radadi in kun dake mu, ko in mun dake ku, ba ku ji radadi ba? Za ku ji radadi kamar yadda muke jin radadi, ko muna sa rai a gurin Allah irin abin da ku ba ku sa rai. Ba za mu taɓa ku ba, ba za mu zage ku ba, amma ba zai yiwu ba ka zo gidana ko masallaci na ka ce za ka yi min ta'addanci, kawai sai in zira ma ido dan ni ɗan ƙasa na gari ne. A ina da ayoyi da Allah ce famani itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. To kaga duk wannan ba za mu bari ba. Da haka a dawo ai wa annabi so na gaskiya. Shi za ka samu wani malami dan magaru, wani kamar mai siffan makakku, wai yana bayani yake cewa wai san annabi na gaskiya wai sufaye ne suke. Me alaka san sufaye da san annabi? A ina suke san annabi? Mutanen da duk annabi abin da annabi ya faɗa sai sun ce ga nasu wanda ya fi shi. Na faɗi da littafin da aka ambaci wannan salatin tunajjina, rusa na annabi aka kawo wannan mafarki. A wannan shine san annabi? San annabi, annabi ya koyar da abu kai ka zo ka rusa? San annabi ne mutum ya ce ko annabi ya hana mu sai mun yi? San annabi ne wannan? San annabi ne ku ringa siffanta annabi sallama da dabbobi da tsuntsaye? Wannan duk san annabi ne? San annabi ne wani a cikin ku ringa fitowa ya cewa kowa Allah ne? Wannan ne san annabi? Ina kuke san annabi? Me alaka ku da annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo koyar shine Qur'ani da hadisi. In ku ƴaƴa ne, ku karantar da Qur'ani da hadisi, ku ga cewa in ɗariƙun naku za su zauna lafiya. Saboda ita matsalar ku, hanyar da kuke bi karo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kansa abin da Allah ya sauka masa shine Qur'ani da sunna. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da mutane shine alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Haka yake, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Manzo Allah Qur'ani da hadisi ya koyar. Kisa Ibn Hazm yake cewa mu al'umma ne da muke yin addini da wahayi biyu, wahayin alqur'ani da wahayin sunna. Amma wahayin mafarki wannan ba addini ba ne, shashanci ne da rashin mutunci da kuma rena Allah. A ce an ga abu mafarki. Da haka mu ji tsoron Allah. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu.